Ma Malam Idris Abdulaziz Bauchi, lokaci yayi wanda za ku yi tsaye ku kare shi. Da addu'o'i za mu kare ka insha Allahu. Mu sa ƙahon wando guda wuta da kai, ko kuma mu sa ƙarhe wuta da kai. Mu mun huskanci Allah, kai ko ka huskanci duk wanda za ka huskanta. Mu gani da Allah da waɗanda kaka huskanta da ƙarhin da kaka ganin kana da shi, wane ya fi ƙarfi? Ƙarfinka ya na Allah ko Allah ya fi ƙarfinka? Za mu gani. Mun kira ga mutanen duniya, Ahlus sunna na duniya baki ɗaya, kowa ya yi addu'a ga wannan ɗan talika wanda ya musguna ma Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Allah ya musguna mishi. Allah ya karya mulkin shi. Allah ya wulaƙantar da shi. Allah ka tattara bala'i da musiba da fitina zuwa gare shi. Allah ka hana mai kwanciya da natsuwar hankali. Allah, duk inda rikici yake da bala'i, Allah ka gargaɗo shi zuwa ga wanda ya musguna ma Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Allah, wannan mutumin ya ci amana addini, Allah ka isan ma addini akan shi. Allah ka isan ma addini. Allah ka isan ma addini. Allah ka isan ma mallamin addini. Allah, yadda ka yi masu Abu Jahali, Allah ka yi mishi haka. Kun san abin da ya faru ga Abu Jahali? Wata rana Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito hadisi a Sahihul Bukhari. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a Kaaba gun ɗaki, sai ga Abu Jahali da wasu daga cikin sahabban Abu Jahali suna zaune, sun ka ga Annabi yana sallah irin sallar da ka bakanta wa mushriki rai, irin sallar da ka tada hankalin mushriki, sallar ƙwarai. Sai kawai wasu suka ce, wa zai tahi ya ɗauko mahaifa ta raƙumar Bani Fulan ya zo ya jibga ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya sujuda? Wanda ya zama taɓaɓɓe, fan ba asa ashqal qaumi fa ja'a bihi, taɓaɓɓen da ya kowa taɓewa sai ta ya kurungumo ta, ya jijjigo ta, ya ɗauko. Fantazara hatta iza sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa wada'ahu ala zahari baina katifai, sai ya ɗauko shi jibge, sai da ya bari manzon Allah ya sujuda, sai jibga manzon Allah bisa ga bayanai tsakanin kafaɗin shi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, wa ana anzuru la uguni shay'an, ya ce ina kallo amma wallahi ba abin da nake yi. Ga manzon Allah an jibga mishi mahaifar raƙuma, ina kallon manzon Allah banda abin da nake iyawa. Yace law anna li mana'a, Allah ya ce inda ina iya wani abu in hana, da na hana. Yace manzon Allah yana nan cikin sujudan nan, mushrikan nan su Abu Jahali sun ka ɗora dariya, wani na karkatawa ya faɗi bisa ga wanga ƙyalƙyatar dariya ɗaya kai, wai an ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waja'alu yadhakun wa yahilu ba'dhum ala ba'd, suna dariya, wasu na faɗuwa bisa ga wasu, suna kyalkatar dariya. Yace manzon Allah ko yana nan cikin sujudan nan bai iya ɗauko kai ne. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yarfa'u ra'sahu, manzon Allah bai ko ya ɗauko kai ne saboda wannan mahaifar raƙuma da aka jibga mishi. Yace sai da Fatima ta hito ta zo ta ture ta, Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ta zo ta ture ma manzon Allah wannan mahaifar raƙuma, ta ture ta, tana ture ta, sai manzon Allah ya samu dama ya dago kai ne. Yana tasowa sai ce, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish. Fa shaqqa alaihim, izda alaihim, abin ya bata musu rai, yasu hankalinsu ya tashi saboda addu'ar da annabi ya musu. Ko mushriki na tsoron addu'ar mumin.
Hankalinsu ya tashi. Saboda mi? Sun san addu'a a wannan wurin, a wannan ɗakin karɓaɓɓa ce. Saboda haka hankalinsu ya tashi. Sun san manzon Allah mai gaskiya ne. Hankalinsu ya tashi, iyaka tashi hankali. To lokacin nan ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora ambatonsu. Allahumma alaika bi Abi Jahali wa alaika bi Utbatin Rabi'a wa alaika bi Shaybah ibn Rabi'a wa Shaybah ibn Rabi'a wa Walid ibn Utba. Haka annabi ya rinka ambatonsu, yace wa Umayyah bin Khalafin wa Uqbah bin Abi Mu'ayth. Yace fa adda sabi'a falam nahfazhu. Ya ambaci waɗanga shidda, to ya ambaci na bakwai. Abdullahi bin Mas'ud yana faɗi, sai shi mai ruwaito hadisin gare shi Amr bin Maimun yace amma ba mu tsare wannan na ƙarshen ba, cikon bakwai ɗin. Abdullahi bin Mas'udi marwaitin hadisin yace wallahi wala qad ra'aytu allazina adda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sar'a fi qalibi qalibi Badar. Yace wallahi na rance da wanda raina yake gare shi, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake gare shi, wallahi duk waɗannan da manzon Allah ya lissafa, yace wallahi sai da ni gane su ranar Badar, an jefa su cikin gadan Badar, wallahi duk na gane su, Allah ya halaka su a gadan Badar. Don haka ya kai mai ƙiyayya, ya kai mai musguna ma Idris Abdulaziz bisa ga hanyar manzon Allah yake, wallahi duk yadda Allah ya kare manzon Allah zai kare shi. Addu'an nan da ta ci Abu Jahal ita za ta ci ka. Addu'an nan da ta ci Fir'auna za ta ci ka. Addu'an nan da ta ci suwana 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 wallahi ba ta barin ka. Kuma wallahi ka shirya. Mu ahlus sunna mun shirya ga gwangwada maka baka addu'a. Za mu shiga cikin azumin ga da kai za mu shiga cikin wanga azumin insha Allah. Kai an ga bakin mu cikin wanga azumin, in mun buɗe baki kai za mu yi ma addu'a. In mun tashi mun yi sallar tarawihi kai za mu yi ma addu'a. In mun tashi da dare kai za mu yi ma addu'a. A rana muna ɗauke da azumi kai za mu yi ma addu'a. Mun huskance ka da addu'a mu, mun huskanci Allah. Wallahi tallahi insha Allah Allah ba zai barka ba. Kun taɓa ganin wai wanda an ka huskanta da addu'a Allah bai kare shi ba kuma yayi zalunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a guda uku ba a raddin su. Annabi ya ambaci addu'an mai azumi tana ciki. Sannan akwai addu'a wanda aka zalunta, akwai addu'an matafi. Ba a raddin su. Ku yi ƙoƙari ku yi ta yi, sai Allah ya gwada muna baya gare shi da shi da duk karnan malaman da a tare da shi, insha Allah duk sai Allah ya kare su. Sai Allah ya gwada musu kaskanci. Wasu lalatattun ahlus sunna wai da su ne ake haɗa kai a ci mutuncin Malam Idris Abdul Aziz don ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wani gurgun malami, wani dabirtaccen malami yake cewa wai ba a fahimce shi bane. To ya karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya fassara ta mu ji fassarar da zai mata. Dole duk fassarar da zaka yi mata baka hurci cewa Allah ɗaya ne abin bauta kuma shi da yake neman taimakon shi. Duk fassarar da zaka yi mata duniya ba ta hurci wannan. Wani dabirtaccen malami wai ba a gane ba ne, ba a gane ba, wai ba a gane abin da Malam Idris Abdulaziz yake a kai ba. Wa bai gano ba? Fadanci ya hana shi ai, ba wani abu ne, fadanci ne, ba fade ne. Ya yi karatu yana wurin yawon kwaram, yana wurin yawon raraka, ɗan raraka ne. Saboda haka mu iyakanmu mu zauna mu yi azumi, mu yi sallah, mu yi ibadodi, mu yi karatu alƙur'ani, kuma mu gwangwada maka addu'a mu ce Allah ya kare ka.
Sadda kake abin nan kana can kana kwana ko kana can kana mi ka yi zalunci hankalinka kwance, sai radda bala'i ya zo maka sannan za ka gane zalunci ba abin ƙwarai ba ne. Allah ba kyalewa zai yi ba. Allah bai kyalewa. Wani malami da ya ji wannan, wai shi wani sarkin hada ne, mallamin bid'a. Sai to Allah kuma sai baluko addu'a ta to bai mai suwa ta garin ka ta yi. Kuma wallahi baka ya kare wannan. Wannan gungurmin baka ya kare shi. Luko ba shi ne ka addu'a ba, mutane gaba ɗaya, har waɗanda ba Najeriya ba, har waɗanda ke Saudiya suna can suna addu'a. Wanda ya musguna ma malamin aƙida, malamin tauhidi, Allah ka musguna mishi. Ka azu luko ɗaya ka addu'a ba ne, kai ka azu luko ɗaya ka yi. Ai wagga ba ta luko ɗaya ta ba, addini ne gaba ɗaya. An taɓa kowa. Wallahi wanda ya taɓa malamin addini guda, kowa ya taɓa a duniya. Duk mai imani an taɓa shi. Don mallam musulunci, musulmi abu guda ne. Addu'a wanda aka zalunta. Yanzu mu an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba? An kama mallamin addini, an musguna ma mallamin addini, ashe an musguna mana ko ba a musguna mana ba? To ballai shi Malam Idris yana ce yana addu'a, Allah kuma zai karɓa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wani sahabin shi, ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, babu shamaki tsakaninta da Allah. To kai ina kai lokacin da Annabi yake ce ma sahabin shi haka? Ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka yi hattara, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, gakka yadda ka zalunci mutum ya maka addu'a, don ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Da yayi Allah ya karɓa. Addu'a ta biyu, Annabi ya ce addu'ar mai azumi. Kun ga mun shigo lokacin da muna kusa ga shiga lokacin da mun yi addu'a Allah zai karɓa. Masu azumi. Sannan akwai addu'ar matahi wanda a cikin tafiya, shi ma addu'ar shi ana karɓa, yana cikin tafiya ta alkhairi, Allah zai karɓi addu'ar shi, yayi addu'a. Bare ne cikin watan ga da za mu shiga, aka zo aka tada hankalin jama'a, aka ce za a yi muƙabala da Malam Idris Abdulaziz. Mun aza da gaske aka yi. Cikin azumi muka tashi daga Sokoto, wasu suka taso daga Argungu, wasu suka taso daga Kano, wasu suka taso daga ina. Mun zo mun isa Zaria kenan, sai aka kira mu aka ce ‘yan bid'a sun jaye muƙabala. ‘Yan bid'a sun ce ba muƙabala. Cikin azumi. Ba rai mu manta ba. 16 ga watan azumi. Cikin watan azumi. Aka ce Malam Idris za a yi muƙabala da shi. Muka tashi muka tafi, mun kai Zaria sai aka ce babu muƙabala. To kuma an gane cewa ba a iya muƙabala kuma ba a barin shi ya zamna lafiya. Ba a iya muƙabala da shi kuma ba a bari ne ya zauna lafiya. In ba ku yi imani da shi ba, ba ku yarda da abin da ce ba, ba ku ƙyale shi ya yi da awashi, waɗanda sun ka yarda su karɓa, don dama ba tilasta mutane an kai ba. La ikraha fi din. Ba tilastawa akai ba, ci tallaci addini tallatawa akai. Tallata hajar ka in tallata ɗau. Wadda an kaga kyawunta a tsaye. Don haka ka bari mu tallata sunna, mu tallata aqida, mu tallata tauhidi, mu tallata addinin musulunci. Ba mu ce kowa sai ya shigo ba, amma wanda ya so ya karɓa, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ba dole. Amma wallahi ka ce baka yadda ba kuma ka ce baka barin mu tallata hajan mu, wallahi ƙarya ka kai, sai dai ka ɗebe muna a wasu tukuna. In dai rayuwar mu na gare mu, wallahi kai kaɗan ka hana mu mu tallata addinin mu. Wallahi sai dai a yi na Abu Zar al-Ghifari.
Yace lawada usamsama ala hadhihi fa ashara ila qafahu, ya ce da za su aza takobi bisa ga dokin wuyana, in na san ina faɗin wata kalma da ni ji ga manzon Allah, wallahi ina faɗin ta kamin su kashe. Haka muke insha Allah, haka muke. In mun ji magana daga manzon sallallahu alaihi wasallam, to in mun faɗi, in uwarka na mutuwa faɗi muka yi, wallahi ko uwarka za mu ta mutuwa muna faɗi shi. Sannan in za ka kashe mu kuma faɗi muka yi, ko ka kashe mu ko ka bari mu faɗi. Allah ya yi mu, mu bayan Allah ne, kuma dole mu yi aikin da Allah ya aiko mu duniya don mu yi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Bauta an ka halicce mu don ta, kuma mu yi ta, mu yi kira zuwa gare ta. Saboda haka muna kira gare ku, ku taimaka mana da addu'a ga wannan ɗan taliƙat wanda ya cuci Malam Idris Bauchi. Ku yi mai addu'a Allah ya karya shi, ya karya mulkin shi. Kuma Allah ka hana mai zama lahiya. Ku ci gaba da addu'a. Babu makamin da ya kai gare da. Wai ina lokacin da Annabi Musa alaihi salamu ya yi addu'a ga Fir'auna tare da Annabi Haruna. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Yau ina Fir'auna? Allah ya halakar da shi gaba ɗai. Manya-manyan mushrikan Makka su Abu Jahali, Allah ya halaka su da addu'a. Annabi ya musu addu'a, Allah ya karɓa ya halakar da su. Duk malaman addini waɗanda an ka musguna ma, da addu'a Allah ya karya masu musguna masu. Addu'a ce. Kuma wallahi in kana ganin kamar ba ta aiki, ai akwai waɗanda sun kai zama suna cewa ai addu'a ɗaya ta akai, sai da sun kaga ta yi cikinsu, sannan suka gane Allah ba kwana ya kai ba. Sannan suka gane Allah ba ya kwana. A lokacin raƙumin Shi'a, muna addu'a, miyagun mallamai ka cewa kai wannan addu'a ta su ba ta zuwa ko ina, an ka sa yayi kangara. Da Allah ya tashi kare shi sai ya sa shi yayi girman kai, yayi kwaba. Kun san dama annabi ya ce man takabbara wada'ahu Allah. Duk mutumin da ya samu takabbarace sai Allah ya kare shi, sai Allah ya dangware shi. Wa man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kankan da kai saboda Allah, Allah zai ɗaukaka shi. To yayi alfahari. Kun san alfaharin da yayi? Da ya hamshaga, hauka ta cin mishi, sai ya ce wai kun ga takalmin ganau in ni aje shi dan nan har shekara 20 shi ka gwamna Sokoto. Takalmi ne. Sai gashi ya yi kamfen, ya yi wace tambaɗa, sai gashi ko kansala Allah bai bashi ba. Eh? Ya ga amfanin girman kai, sakamakon girman kai ko bai gani ba? Eh? Ya ce ko hulla ta ya aje, ko hulla shi ko takalmin shi, ɗayansu ya ce. Hulla ta ko? Ya ce ko hulla ta ya aje dan na har shekara 20 Sokoto ita ga gwamna. To tunda bai san Allah ba, ‘yan 419 sun ka zo sun kai mai damfara. Eh? Aka sanya ƙuri'o'i waɗanda suka fi nashi yawa a fatin da kishiyan nashi fati. Sai an ka sanya na fatin shi ‘yan kaɗan. Ya ce, to ba ka gani ba dai na wanga fati kishiyan naka sun yawa. Ya ce, to bari ka gani duk naka za su koma, an ku zubi ke daga cikin akwati sai sun koma nashi. Su masu yawancin da adda ba na fatin shi ba sai sun koma nashi. Ya ce, to ka gani, shi kenan saboda haka ya amince ya yi taran taran wallahi shi, wallahi shi zai, wallahi shi, wallahi shi Obasanjo zai yi ma, zai yi ma hand over. Kuma wallahi shi zai yi ma ɗan takarar shi hand over. An ka gama bai ci ba, bai yi shugaban ƙasa ba, ɗan takarar shi bai yi gwamna ba. Sai dai a ce akwai haske kullum, wurin shari'a a ce akwai haske, akwai haske.
To sai muka ga hasken da ba na.